Nan take Ahmad ya ɗago kai ya duba Abdul Babara, inda ya buɗe baki ya ce, "Sunana Ahmad." Kafin ya ƙarasa rufe bakinsa, Abdul Babara ya ɗaga masa hannu gami da ƙura masa kaifafan idanunsa. Sannan ya tambayi Ahmad cikin ɓacin rai, "Ahmad ko Ahmad Wilberforce?" To nan muka dakata a wancan shiri na farko, kuma a halin yanzu za mu ɗora da shiri na biyu. Tun daga yadda Abdul Babara ya tambayar, kasancewa akwai wani abu a ransa, wanda hakan ya sa Ahmad ya fuskanci lalle ƙarya ba za ta fitar da shi daga wannan tarko ba. Nan take ya amsa da cewa, "Na biyun, Ahmad Wilberforce." Tsawon lokaci idanun Abdul Babara na kansa, kuma kallo ɗaya ya kai masa ƙasar ransa ɓace ke. Babu abin da zuciyar Ahmad ke sai bugawa, saboda ya san ya riga ya kuskure, kuma Abdul Babara na da dukkan haƙƙin da zai ƙi duba babar tasa, kuma a ƙarshe Ahmad ba zai iya yafe wa kansa ba idan ta rasu ta dalilin wannan. Saboda haka kanka ce mai wannan gumi ya gama jika masa riga. Sai dai kuma bisa mamaki, abu na gaba da ya biyo baya daga ɓangaren Abdul Babara shine murmushi, inda kwata-kwata bai ma koma ta kan wancan zancen ba, tamkar ma bai faru ba. Ya ɗora da cewa, "Yanzu saura sharaɗi na biyu. Shi wannan sharaɗi ba tambaya bace irin ta farko, umarni ne. Na so ka yi tafiya a ban ƙasa ka nemo min wani mutum da ake wa laƙabi da Triple Factor. Inda ka nemo wannan mutum, ni kuma ne maka alƙawarin komai daren daɗewa za ka dawo ka."